To, kafan yaɗa labarai na BBC ita ma ta shiga fage na zaluntan 'yan Najeriya da ƙoƙarin ɓoye gaskiya da ƙoƙarin cin amanan mutanen arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Wato kafan yaɗa labarai na BBC ta ɗauko wani rahoto cewa wakilinta yana shirin zuwa duba sansanin Lakurawa wanda ake zargin gwamnatin Amurka ta kai ma hari. Wanda a kaman shirin fim aka tsara, na san kun ga bidiyon, sun ɗau hanya, sun yi tafiya mai tsayi har suka kai wani gari da ake ce ma Gidan Madi, wanda suka ba da bayanin, wakilin ya ce a wannan wurin an kai hare-hare a wani lokaci har Lakurawan sun kashe DPO, wanda suka tsaya a nan wurin suka ce ba zai yiwu su shiga cikin dajin ba saboda batu na tsaro da tsoron abin da zai iya faruwa da su. Wanda yana daga cikin zarge-zargen da muke ma BBC, duk abin da ya zo batun Amurka ne ko batun ƙasar Ingila da ƙasashen Turai, sai ta ɓoye, tana ƙoƙarin fitar da wani abu wanda zai tabbatar da abin da ake magana. Mu mun fi so a kai ma wa'innan 'yan bindigan hari a ƙarar da su ma mu samu matsalan tsaron nan ya tafi gaba ɗaya. To amma sai BBC tana ƙoƙarin justifying, tabbatar da cewa an kai ma Lakurawan hari, bayan kuma mun san ƙarya ne, ba a kai musu hari ba, sai ta shirin wannan fim ɗin. Amma 'yan Najeriya suna ganin kuma sun tabbatar da wannan abin. Ku yi following, ku yi liking, ku share. Akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode. Har yanzu kana daga cikin mutanen da suka yadda koko suka amince cewa gwamnatin Amurka ta kai ma 'yan bindiga hari a jihar Sokoto ko a jihar Kwara ko ma a ina ne a Najeriya? To idan kana ciki, ka ba ma kanka aiki gagarumi, saboda ba za ka taɓa samun ansoshi da kake nema ba. Akwai da dama suna ta tambaya na, suna mun magana. Na yi magana jiya, na ce zan ƙara yau. A cikin wannan tsarin shine tabbas Amurka ta kai hari a Sokoto, ya sauka a Jaba a ƙaramar hukumar Tambuwal, kuma ya sauka a ƙaramar hukumar Ofa a jihar Kwara. Amma maganan gaskiya na zahiri shine mu dai ba mu ga hoton ɗan bindiga ko ɗaya da aka kashe ba, ba mu ga bidiyo ba. Na tabbata idan 'yan sa kai suka kai hari suka samu nasara, suna ɗaukan bidiyo da hotuna don su tabbatar ma duniya ƙoƙarin da suka yi, ko rundunar soja na Najeriya ko ma yaya ne, balle a ce na Amurka wanda tafi kowa ƙarfi a duniya da take ikirari a ce ta kashe 'yan ta'adda masu tarin yawa yanda Trump da masu kanzagin suka faɗa, a ce ba hoto, babu bidiyo, babu bayani. Gwamnatin Najeriya ta ja bakinta akan maganar, ta yi shiru. An kasa aika ko da drone ne ya je sama ya ɗauko bayanin a yayata ma duniya. Ko kun san labarin nan ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Ta kai hari amma ba a kai 'yan bindiga ba. A filin Allah ya su sauka, kuma alhamdulillah ba a samu an kashe kowa cikin al'ummanmu ba. Ku yi following, ku yi liking, ku yi sharing. Akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode. Rundunar sojan sama na Najeriya ta ba da sanarwar wato halaka 'yan Boko Haram sama da 750 a jihar Borno. Ta ba da sanarwar ne a shafinta na yanan gizo, wanda ta tabbatar da aukuwan abin. Ta ce a daidai ƙarshen shekara na 2025 babban nasara ne ga tsaro a Najeriya, wanda ba zai yiwu in sa muku hotunan ba saboda dokoki na kafafen sada zumunta sun hana. Kuma a daidai wannan lokaci na yi farin ciki sosai, saboda a ce duk irin ƙarfi da basira da horo da yawan makamai da yawan dakaru da Najeriya take da su, a ce sai wata ƙasa ta zo ta kawo mata ɗauki a harkar tsaro, wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne. To wannan al'amarin ya yi kyau mu sa sojojinmu a addu'a, Allah ya ba su nasara, Allah ya taimake su, Allah ya musu jagora. Ku following, ku liking, ku sharing. In akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode.